Wal billahi, ya zubar ko ya shiga da Ƙur'ani ban ɗaki ya taka, ga wanda bokaye sukan yi wa masu neman duniya. A ce ya shiga ban ɗaki a masa takalmi na ƙur'ani, ya taka ƙur'ani, ya tsuguna a ban ɗaki ya biya buƙata, dukiya za ta zinga zuwa ta ko'ina. Allah ya tsare. Wannan ƙaramin kafirci ne? Babba ne, babba ne. Duk wanda yake da imani, ko mun ɗan ƙanƙantansa, ba zai taka alƙur'ani ba, ba zai iya wulaƙanta alƙur'ani ba. Yau hata takardar magani in ya zo da rubutun Larabci, kana jin tsoron ka jefar a bola saboda tunanin ko ayar ƙur'ani ce, saboda duk inda musulmi yake ya san darajar alƙur'ani. Wa sabbin rasuli sallallahu alaihi wasallama, ɗungurungum kenan, da zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙaramin kafirci ne? Babban kafirci. Wal hazlu biddini, da yin wasa da wani abu na addini, shi ma ba ƙaramin kafirci ba ne. Mutum ya ɗauko wani abu mai alfarma a addinin Musulunci yana wasa da shi, wannan ba ƙaramin kafirci ba ne. Don duk abin da yake na addini ne ba a wasa da shi. Allah maɗaukaki yana cewa: wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub, a cikin Suratul Hajji aya ta 32. Ta duk mai imani zai girmama abin da aka ce na musulunci ne. Duk abin da aka ce maka na musulunci ne, zai girmama shi. Ko da butar alwala ce ta masallaci, ai butar ta musulunci ne ko? Mallakin musulunci ne, ba mallakin kowa ba. Ba butar liman ba ce, ba ta ladan ba ce, ba ta mamu ba ce. Buta ce aka ajiye ta domin a yi amfani da ita a bauta ma Allah. Gashe duk musulmi da ya zo masallaci ba zai wulaƙanta butan alwala ba. Don haka duk wani abun da yake mallakin musulunci ne ba a wasa da shi, ba a wasa da shi. Waɗannan abubuwa da mutum ya aika ya ambaci, aka ambace su a nan, sujada ga gunki, mun ji matsayin wannan, wulaƙanta littafin Allah. Malamai suka ce abu guda biyar su ne musulunci. Na farko, Ubangijin da za a bautawa, Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, addinin shi kansa, addinin musulunci. Na ukunsu, littafin musulunci da da shi ake aikata, ake duba aikata musulunci. Na huɗu shine manzon da aka aiko ya koyar da musulunci. Nawa kenan? Huɗu ko? Na biyar, masu yin musulunci, su ne musulmai. To idan an yi maganar musulunci, to sai ka wannan abu guda biyar. Sai malamai suka fita da hukunci: idan mutum ya wulaƙanta ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, me ya kamata a masa? Na farko shine ubangijin musulunci. Idan mutum ya fito zagi Allah, subhanallah, wani hukunci za a masa? Aka ce babu da za a sai a bar shi da Allah ɗin, za a bar shi da Allah ɗin. Idan mutum ya fito zagi musulunci, ya faɗi mummunan magana kan addinin musulunci, me za a masa? Sai a bar shi da mai musuluncin, a bar shi da mai musuluncin. Na uku, idan mutum ya zo wulaƙanta Alkur'ani, To sai a bar shi da wanda aka sauka musu da Alƙur'ani. Mun ku musulmai ko mu musulmai, meye matsayin Alƙur'ani a wajenmu da har wani zai zo wulaƙanta? Kaga dole a masa me? Eh, a masa hukunci, a kai shi gaban kotu, a ce ya wulaƙanta Alƙur'ani, littafin musulunci. Mu musulmai ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. To sai kotu ta hukunta shi. An gane wannan? Na huɗu, idan mutum ya zagi manzon musulunci Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan kata'an shi ne kawai fito ƙarara akan duk wanda zagi manzon Allah sama, hukunci sa kisa. A kai shi kotu, a tabbatar da ya zagi manzon Allah sama, sai a yanke masa hukuncin kisa. Kata'an kisa za a mara. Wannan shine hukunci. An yi shi manzon Allah sama yana da rai, an zage shi, shi da bakinsa ya ce a ɗauki mataki a kan shi, aka je a gama da wanda ya zage shi. To saboda haka a yau ai ya faru da yawa ko? Idan mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai musulmai ba sa iya haƙurin ma su jira a kai shi kotu ai ko? Sallallahu alaihi wasallam, eh, manzon Allah kenan. In aka bar shi hannun karuwai ma kaɗai sun ishi. Ko karuwa ce aka ce ga mutumin da ya zagi manzon Allah sama, ba sai inda ƙarfin ta ya kare ba? Eh, sai inda ƙarfin ta ya kare. Wane mutum? Eh, sallallahu alaihi wasallam. To na biyar shine musulmi. Idan mutum ya zagi musulmi fa, a hukuncin musulunci shine wanda ya zagi musulmi ya aikata fasikanci. Sibabul musulmi fusuqun. Idan ka ji wani kunduma ashar ya zagi musulmi, sai ka ce subhanallah, wannan ya aikata fasikanci, ya zama fasiki, ma'anan ya karya dokar shari'a, shine ma'anan fasiki. Mutumin da ya karya doka, kudu irin laifin da aikata, sai a ce masa fasiki. An dai laifin ba zai fitar da shi daga musulunci ba, to sunansa fasiki, sunansa fasiki. Saboda ka yanwa, ba ku ganin idan musulmi ya daina sallah, aka ce a gayyace shi, a ce me yasa baka sallah, sai a tsare shi kwana 3, a ba shi abin sallah ya yi sallah. A cikin kwana 3 na in ya yi sallah, to shi kenan ya tsira. Amma bai sallah ba, a yi mai a zartar masa da haddi, a kashe shi haddan la kufran, a masa kisan haddi ba na kafurci ba. Yan uwa masu girma, shine wannan. Abu na huɗu shine alhazul biddini, wasa da addini. Za mu zo mu ji shi a cikin karatu gaba kaɗan nan, zai mana magana akan wasa da addini. Malaki cewa la yabqa ma'aha shay'un min zalika, fahiya wa in kanat amaliyatun fi dhahiri, fa innaha mustalzimatun lil kufri al-i'tiqadi wala bud. Waɗannan abubuwa guda huɗu, idan mutum ya aikata su, ba a tsayawa a cewa ya aikata kafurci ƙarami. Kata'an ya aikata kafurci, ya aikata kafurci.